Shin kana so ka bidiyo kamar wannan? To dan Allah, idan kai baƙo na cikin channel ɗin na baka taɓa halarta ba sai yau, ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa, ta yadda za a ce duk abin da ɗora zai samu isa zuwa gare ka. Dukkanin kayan aikin suna cikin description. Idan baka san me description ba, ka duba comment na farko, zan aje maka, sai ka download ɗin komai a ciki.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mu wannan alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin na baka taɓa halarta ba sai yau, ka taɓa mu wannan alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Wani hanyoyi za ka bi in kana so ka bidiyo kamar wannan? Za ka zama mai ɗin wayarka, wannan shine mai ɗin wayar kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka sako ƙasa a hankali, wani da aka sa KineMaster, sai ka taɓa KineMaster application kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce software mu ta KineMaster kenan. Bayan software KineMaster ta buɗe maka, ga wani gudu aka ce da kai plus ɗin kamar yadda kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai nuna maka zaɓuka guda uku. Wannan shine bidiyo mai faɗi, wannan shine bidiyo mai tsayi. Idan bidiyon naka mai tsayi ne, zaka taɓa wannan. Idan kuma na daidai misali ne, shi ba mai tsayi ba mai faɗi ba, ka taɓa wannan. To mu namu yanzu da zamu yi aikin da shi mai faɗi ne, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa nan gurin, za ta kawo ka duka, za ta nuna maka abubuwan da sai cikin memorin ka, folder folder. To sai ka sako ƙasa a hankali, sako ƙasa a hankali. To mu namu da zamu gyara shine yanzu wannan da muka saka shi a new folder, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi a new folder, sai mu taɓa bidiyo ɗin kamar haka. Kaga bacin ka taɓa shi, gashi shi bidiyo ɗin ya zo ƙasa kenan. To ga wani guda aka sa good, wannan guda aka sa good ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to kun ga yanzu ga bidiyon mu ya zo wanda zamu editing kenan. Sai ka ja shi ka zo da shi daga farkon nan haka. Yanzu za mu gwada yin play ɗin bidiyo ɗin ku ga yadda yake, saboda muna so mu komai a gaban idon ku ne. Sai ka taɓa bidiyo ɗin ka play ɗinsa kamar haka. Kun ga shi yanzu inda jarumin namu ya ko? To kamar haka ake so ka ɗauki hoton bidiyo ɗin kamar yadda kuka mun yi ɗin haka. To ya zamu yanzu mu gyara bidiyo ɗin? Wannan shine bidiyon mu, mun taɓa shi kamar haka. To ga wani guri sai ka zo daga nan ɓangaren inda bidiyo ana so in zaka edit ɗin bidiyo, ka dinga karkatar da shi gefen ka na hannun hagu. Kun ga yanzu gashi daga gefen dama ke dai. To muna so za mu zo mu juya shi ya koma gefen hagu, sai mu ce rotate mirroring, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga wasu kibiyoyi guda biyu kuna kallon su na farko ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wannan good ɗin. Kun ga yanzu shi in kun kula da shi actor namu daga nan gun yake tahowa, daga nan gun yake tahowa yake yi haka. To amma yanzu mun dawo da shi daga nan zai taho iyo haka, saboda mun yi haka ne saboda bidiyon fi muku daɗin editing. Ya za mu gwada muku ku gani? Kamar yadda kuke kallo yanzu, za ka sake play ɗin bidiyo ɗin kamar haka. Kun ga yanzu bidiyon ya juya, yanzu ya kalli ɓangaren dama kenan, maimakon da ya juya ya kalli ɓangaren hagu. To yanzu alhamdulillah mun zo mataki na farko kenan. To ya za mu zo mataki na biyu? Kamar da kuke kallo, bacin ka gama saita bidiyon kamar haka, za ka zo ka taɓa shi. Kun ga mun taɓa kansa ko? To sai ka sa ɗan yatsunka guda biyu, sai ka dinga ware bidiyo ɗin, ka gan shi, ka dinga buɗe shi haka, kana buɗe shi haka yana faɗi, kuna kallo kamar yadda kuke kallo ina yi ɗin nan. Kun ga yanzu hakan da muka yi ya ba da damar cewa za mu yi edit ɗin a wani a nutse ba tare da takura ba. Bacin ka gama haka, sai ka taho a hankali ka saita daidai inda gurin shi wannan actor namu zai taho kenan. Bari ku gani, ina jin sa kamar haka, ina jin sa. Kun gani misali, gashi yanzu ya jefar da waya ko? Wanda kuke kallo, gashi yanzu ya jefar da waya. To idan ka zo daidai nan gurin, an zaka, kun ga yanzu ba mota kenan. To muna so yanzu za mu ɗauko motar ne, sai ka taɓa wannan good ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa good ɗin, ga wani gudu aka sa layer, sai ka taɓa layer ɗin kamar haka. Ga wani gudu aka sa media, sai ka buɗe media kamar haka. Bayan ka buɗe media, sai ka sako ƙasa a hankali, sako ƙasa a hankali, sai ka ɗauko green screen na mota kenan. Yana cikin description. Idan ba ku san description ba, ku duba cikin comment na farko, zan ajiye muku link ɗin a ciki, sai ku je ku download ɗinta. Sai ka taɓa ta kamar haka. Wannan ita ce motar mu da mu saka kenan. Sai ka taɓo mota kamar haka. Da kuke kallo, wannan ita ce motar mu, gashi mun ɗauko ta, ta zo kan fuskar screen ɗin kenan.
Idan kun kula za ku ga ita motar, za ku ga kore ya zagaya ta gabaki ɗaya, kore ya zagaye ta. To ya za mu cire wannan kore ɗin? Shi wannan kore ɗin ba ma son sa, ita motar kawai muke so ta mana aiki kenan a cikin wannan bidiyon namu. To in kana so ka cire wannan kore ɗin, wannan gun da kuke ganin mouse ɗina a gurin nan, sai ka zo santar sa, sai ka ja zuwa ƙasa, ga wani guri da aka ce chroma key, sai ka taɓa shi kamar haka. Da an ka taɓa chroma key, nan gun da aka ce enable, sai ka kunna shi. Kun ga yanzu da muka kunna chroma key, za ku ga dukkan shi wannan kore ɗin ya fita, amma in kun kula a jikin gilas ɗinta da nan ƙasanta akwai raguwa. To ya za mu cire shi? Wannan gun da aka ce enable ɗin nan, sai ka sako ƙasa, wannan na biyun shi za ka tura zuwa gaba. Misali, in kun kula za ku ga yanzu kalar ta yi mana inda muke buƙata. To bacin ka gama haka, sai ka taɓa wannan good ɗin. Idan kun kula za ku ga motar tamu ta zo, amma kuma ta kalli hannun hagu, mu kuma dama muke so ta kalla, tun daga da dama take towa. To ya za ka juya ta kalli dama? Sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta, sai ka sako ƙasa a hankali nan gurin. Ga wani gudu aka ce rotate and mirroring, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, wannan na farko ɗin shi za ka taɓa. Kun ga yanzu motar tamu ta juya, za ta taho daga ɓangaren hagu kenan ta yo dama. To ya za ka ita ka kawo ta har ya wannan aka aika da ita? Za ka ɗauki motar, misali wannan ita ce motar mu. Bacin ka gama saita ta, sai ka taɓa wannan good ɗin. Bayan ka taɓa good, sai ka taɓa motar kamar haka, sai ka ja ta zuwa wannan bangon kenan. Ko da ke bari mu rage girman motar, na ga motar ta girma da yawa, za mu rage mata girma. Da za ka rage mata girma, sai ka rage ta kamar haka. Kaji. Bayan ka gama rage mata girma, sai ka ja ta ta koma ɓangaren dama kenan, ɓangaren hagu kai. Kamar da kuke kallo, gashi nan mun kai ta ɓangaren hagu. To muna so za mu taho da ita ta kamar za ta make shi. To ga wani guri da aka sa mai kamar alamar kuba ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to shi wannan bidiyon na sama shi za ka dinga taɓawa. Misali za mu ja shi kamar yadda kuke kallo. Kuna kallo, kun gani ko? Kun ga ya saita hannunsa a gurin ko? To ya za ka kawo mota ita kuma har ta zo ta yi wannan abin da ita? Sai ka samu motar, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka janyo ta. Ka samu ka saita ta da hannunsa. Kun ga mataki na farko kenan, kun ga ta hau santa hannunsa ko? Sai ka sake dawowa sama, sai ka ja wannan bidiyon. Kun ga ya ɗaga hannunsa ko? Kun ga ya ɗaga hannunsa? Ita ma motar sai ka sake zuwa ita ma sai ka taɓa ta kamar haka. To ga wata kibiya a nan gurin, kuna kallon ta, wannan kibiyar ita za ka taɓa kamar haka. Sai ka juya motar, sai ka sake saita ta a hannunsa, kuna kallo ko? Bayan ka saita ta, sai ka sake dawowa kan wannan bidiyon, wannan kenan, sai ka sake jan sa haka. Kun ga ta sake tafiya ko? Sai ka sake ɗaukar motar, sai ka sake tura ta zuwa hannunsa haka. Wannan kibiyar sai ka sake taɓa ta. Wanda kuke kallo. Wanda kuke kallo. Bayan ka saita ta, sai ka sake janta kamar haka. Ita ma motar sai ka sake zuwa ka sake taɓo ta kamar haka. Ka sake juya ta. Kun Bayan ka sake juya ta, sai ka sake zuwa kan bidiyo ɗin, sai ka sake jansa kamar haka. Sai ka sake zuwa, sai ka sake taɓa motar kamar haka. Sai ka juya kibiyar ita ma. Sai ka sake zuwa, sai ka sake jan bidiyon kamar haka. Sai ka sake zuwa ka sake jan motar kamar haka ita ma. Kun ga bacin kun kiba ta kamar haka, kun ga yanzu mota ta je ƙasa kenan. To ya za ka yi ka ɗauke ta ka jefar da ta can gefe ɗaya? Kamar da kuke kallo yanzu gashi dai aje ta haka ƙasa. To sai ka sake jan bidiyo ɗin haka, misali ka ja shi zuwa gaba. Idan ka ja shi zuwa gaba, ka ja shi zuwa gaba, sai ka sake jan mota ita kuma, sai ka kaɗa wannan kibiya ɗin, sai ta haka. Kuna kallo ko? Sai ka tura ta gefe ɗaya. Kun ga mun janye mota kenan. Bacin ka gama, sai ka taɓa wannan good ɗin. To yanzu zan yi muku play ɗin bidiyo ɗin ku ga inda aikin namu yake. Bari mu dawo daga farko mu play ɗinsa. To ɗan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka haɗa bidiyo irin wannan. Da Allah ina so idan wannan bidiyo na da Allah ya maka daɗi, da Allah ina so ka danna ma alamar like. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ina baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma ƙararrawar sanarwa tunda za su da abin na ɗora zai same sa zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mune muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.